Allah ta'ala yake cewa wa idh akhadna mithaqakum, kuma ku tuna lokacin da muka riki alkawari daga wajenku, wa rafa'na fawqakum at-tura, muka kuma daga dutsen dur a saman ku, khudhu ma atainakum biquwwa, muka ce ku riki abin da muka ba ku da ƙarfi, khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u, ku riƙe abin da muka ba ku da ƙarfi sannan ku saurara ku bi. Shi yasa zaka ga dukkan wani wanda za a dimanci karanta masa Qur'ani da yi masa bayanin abin da yake cikin Alƙur'ani, babu shakka ko bai yi imani ba, to abin da yake cikin zuciyarsa na gaba da ƙiyayya zai rage shi. Shi yasa ba sa son a jima abin da Alƙur'ani ya sauka da shi. Kafirai har suke yi wa junansu wasiya, la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kada ku yadda ku riƙa sauraron wannan Alƙur'ani, ku yi ta ihu kuna kakaci lokacin da ake karanta shi domin ku samu galaba. Allah ce bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka gabatar. An jingina ayyukan zuwa ga hannaye bisa ga yadda al'adar Laraba ta gudana, salon magana su ya gudana. Idan mutum ya yi laifi aka kama shi da laifinsa, sai a ce haza mimma janat yadaka, wannan daga abin da hannayenka ne suka aikata, ko kasabat yadaka, ko qaddamat yadaka, da sauran irin waɗannan ta'biran da Larabawa suke yi.
Tafsirin Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 11:20 na dare, a maimaita shi ranar Litinin da misalin ƙarfe 12:45 na rana agogon Najeriya da Nijar. Ku kasance tare da Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.